Wani ɗan siyasa mai ƙarfi da gwamnati ta tsaida, ka fahimta, mai kuɗi a hannu ko mai abubuwan da zai bada a hannu, haka kurin talaka za ce mu wannan saboda baƙin jinin wancan za a je su zaɓi wancan bai. A haka wani ɗan acaɓa a Kaduna ya zama ɗan majalisa. Acaɓa yake ja a Southern Kaduna.
A Kano kuma wani mai shayi aka tsaye da shi takara ya ci zaɓe.
To ka gani? To yanzu zaka ga da yawa irin wannan guguwan, wancan guguwan Buhari, wannan kuma dukan Tinubu, ina gaya maka.
Suna faruwa. To kuma da kaman ga alama ya daidaita ko? Barka da dare.
Na'am.
Yawwa, kamar yawwa, ina ganin ga alama ya daidaita sado. Eh, amma ya daidaita yanzu muna jin ka
Kar ka damu, na riƙa ma kafin ka gama.
Yawa, kuma da ɗazu ka yi bayani akan halin da ake ciki a jihar Bauchi. Na ji ka tabbatar da cewa mutanen jihar Bauchi sun shiga ruɗani ko tunanin me ya jawo ake ta yaya ta cewa MA MA ake so a tsaye takara a jam'iyyar APC a jihar Bauchin ku. Amma kuma na ji kana cewa akwai fasu Wunti da manya-manyan 'yan takara irin tsohon ministan sufurin Najeriya waɗanda ake ta tunanin kusan su ne za su yi gwagwagwa, amma kuma sai ake maganar MA MA. Da yake mun ji sharhin da kai, ko da kai baka jin, mun ji ka ranka da ɗau bayanan ka sun fita tas. A Kwamar Sa'idu Samba Kaftan, a matsayin ka na mai rajin ci gaban arewacin Najeriya da ci gaban demokuraɗiyya da siyasa da samar da shugabanci na gari, akwai jam'iyyar APM wanda shi Bala Ƙauran Bauchi ya ɗauko, wacce yake so shi ma ya gwada bajinta shi ta siyasa a jihar Bauchi, kuma abokin siyasa shi gwamnan jihar Oyo ita ma yake so ya takarar shugaban ƙasa a cikin ta. Ya wannan jam'iyyar mutanen Bauchi suke, me suke cewa game da wannan jam'iyyar APM da shi gwamna Ƙauran Bauchi ya ɗauko? To ina ga yanzu dai akwai ƙalubale. Nam. Eh, kuma
Ba a ƙarshen maganan naka ya ɗan yi season, ban ji ƙarshen maganan ba, amma dai na ɗan ji shimfiɗan matashiyarka akan maganganun da ya ɗazu, sannan kuma da jam'iyyar da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ɗauko.
Yawwa. Eh, magana ce.
Ina jin kamar kana cewa akwai gwamnan zai yi takara a cikin takarar shugabancin ƙasa a ciki.
Eh, gwamnan Oyo ba?
Hello?
Eh, gwamnan Oyo.
Farko abin da zan fara, ni zan jinjina wa mai girma gwamnan jihar Bauchi farko tukunna wajen kirkiran wannan jam'iyyar, dan domin lokacin da kai yayi zafi gaba ɗaya aka rasa ina zai koma, APC zai koma, wani jam'iyya zai koma, aka rasa ina ne, kwatsam sai aka gan shi ya fito da wannan jam'iyya. To fitowa da wannan jam'iyyar ta nuna kan cewa shi ma ya kafa jijiya ce wa kansa, sannan kuma yana so ya kafa wani tubali ne wanda ko da gaba za a yi za ta zamanto cewa yadda kaga kamar irin jam'iyyar ANPP ta kafu a jihar Kano, har ta kafa gwamnati a jihar Kano, har kuma ta zamanto cewa akwai 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda suke iya mu'amala da ita wannan jam'iyyar domin ganin kasantuwan jama'a. Mutum ya ƙirƙiro abu, abu ne wanda dama ya kamata ko ya shiga sabon abu domin a samu ci gaba. Wannan ana ganin mutum ne wanda ya kamata a yaba masa ƙoƙarin da yi na jajircewar da ya kawo wannan jam'iyyar. Gaskiya in wani gwamna ne bai iya ba, zai ga cewa ya kashe kansa, yana ganin cewa ga jam'iyyun da suke da ido a Najeriya, sannan waɗanda mutane suke so. Amma duk gwamnan da ya tabbatar cewa yana ya yarda da kanshi ko yana ganin zai iya yin wani abu, to shi yake iya ƙoƙarin ganin cewa bari ya fito da wani sabon abu ya gwada ya gani. Har gashi kuma yanzu ana maganin cewa wani gwamna zai fito ya takarar shugaban ƙasa a ciki. To in ka koma kuma a baya, maganar da muke yi na maganan a jihar Bauchi, har ga Allah duk wani ɗan jihar Bauchi da ka sani, duk wani ɗan jihar Bauchi da ka sani yana ƙoƙari ne na ganin cewa an samu ci gaba mai ɗorewa a jihar Bauchi, kamar yadda yanzu a jihar Bauchi ake ganin kan cewa daga 99 zuwa date akwai abubuwa da dama waɗanda tun da aka kafa jihar Bauchi, tun 76 da aka kafa jihar Bauchi, akwai abubuwan da muke laki muke buƙata, wanda muke ganin kan cewa a wasu jihohin da ba su kai mu ba a arewacin Najeriya, ko kuma girman jihar Bauchi ya kai a ce mun samu irin waɗannan ci gaban. To an ɗauko hanya yanzu, abin da muke buƙata shine a samu gwamnati wanda zai zo ɗora akan abin da ake tafiya da shi. Sannan kuma waɗannan 'yan takarkarun dukkan su kowanne kishin jihar Bauchi yake. A magana da na yi a baya ɗazu, na ma magana kan cewa ciyaman party na APC na jihar Bauchi gaskiya akwai ƙalubale babba a kansa na ganin kan cewa waɗannan 'yan takarkaru masu ƙarfin gaske da suka fito neman gwamna a jihar Bauchi, wanda kuma kowanne yana ganin cewa is capable, ya kai ya zama gwamna a jihar Bauchi. Sannan kuma Al'ummar jihar Bauchi kowanne ya riga da ya tsinci irin ya zaɓi ɗan takarar da yake ganin cewa shi ya cancanta a gunsa. Suna nan da dama al'umma a jihar Bauchi. Sannan kuma su kuma al'ummar jihar Bauchi suna ganin kan cewa sabon tuwo za su ɗauka. Kwatsam sai ga shiga tsohon tuwo kuma da saka suka rage ya dawo, wato MA Abubakar kenan. To MA Abubakar da dama a jihar Bauchi, dan shekaran jiya nan na bar jihar Bauchi, da dama mutane suna matukan mamakin ganin kan cewa MA Abubakar ya zai zama ɗan takara jam'iyyar APC bisa irin al'adun da yake faruwa a siyasar Najeriya. Dan siyasar Najeriya ana ganin siyasa ce ta kuɗi yanzu. Ake ganin cewa in baka da kuɗi a siyasar Najeriya ko ana ganin ba za ka zama wani abu ba. So ganin suke cewa kuma a 'yan takarkarin na akwai masu kuɗin suke wanda ake ganin cewa ƙarfin kuɗin su ya kai a basu takara a jam'iyyar APC. To mu dai ba mu san me a APC jihar Bauchi suka hanga ba, kuma al'ummar jihar Bauchi ba san me APC suka hanga ba na ganin kan cewa za su dawo da tsohon gwamnan su wanda ya faɗi lokacin da gwamna Bala Muhammad ya ci gwamna domin ya zo karasa shekara 4 su a jihar Bauchi. To mu abin da muke ƙoƙarin sanarwa al'umma ko kiran hankalin jama'a shine addu'a za a yi a jihar Bauchi, domin ita ce jihar da ni kusan na fito kuma nake alfahari da shi. Ubangiji Allah ya sa duk wanda za a tsayar mana a jam'iyyar APC din da kuma jam'iyyar da gwamna mai ci ya kawo, mu a tsayar mana gwamnan da zai kawo ci gaba a jihar Bauchi, wanda kuma zai ɗora akan aikin alkhairin da aka fara yi a jihar Bauchi. Wannan shine burin mu, amma ƙalubale babbar jam'iyyar APC take da shi a cikin jihar Bauchi, kamar yadda na faɗa a baya, za a iya samun fishi daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, wasu ma su fice daga cikin wannan jam'iyyar su koma wata jam'iyyar ganin kan cewa ba a musu adalci ba wajen tsayar da ɗan takara.
To, kuma da Sa'idu Sambo Kaftan ga alama
Kuma shi maganan wancan gwamna, maganan wancan a jam'iyyar da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya kafa wanda ake tunanin za a samu ɗan takarar shugabancin ƙasa a ciki. Gaskiya to me, ni abun alfahari ne a guna kullum in ana samun irin wa'innan canjin, ana ganin kan cewa ai ga jam'iyyun da suke da ƙarfi wanda ake ganin in baka shiga cikin su ba za ka zama komai ba. Har wani in aka kafa karamar jam'iyya ta zo, misali Labour Party, ka duba Labour Party bara a shekara 4 da 3 kenan za a ce zaɓen da ya gabata da Labour Party ai sabuwar jam'iyya ce, sannan kuma ta zo ta ba da mamaki a ƙasar nan, wanda ɗan takarar Labour Party an zo an yi kusan kankan da shi a ƙasar nan, tunda ya ci jihohi 12 a Najeriya nan. Cikin jihohin da ya ci nan fa, kar ka mance fa, ya ci Abuja, ya ci Lagos, ya ci kusan Nasarawa, da kuma jam'iyyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a wannan jihar ya fito. Saboda haka ba abun mamaki ba ne sabuwar jam'iyya ta fito ta ba da mamaki. Saboda haka dan wani ya ce zai zo shiga sabuwar jam'iyya, kawai ni ina ganin duk wanda yake da wayewa yake ganin kan cewa ba lalle sai kafaffiyar jam'iyya wanda take da tarin magoya baya, take da tarin cigaba, sai ita ce za a shiga sannan a samu nasara. Wannan ba shi ne siyasa ba. Wanda ya gane siyasa shi ne yakan iya faɗa al'umma ke zaɓe. Saboda haka ina goyon bayan shi wannan gwamnan da zai zo yi takarar shugabancin ƙasa a cikin wancan jam'iyyar. Yin haka shi zai kawo ci gaba a siyasar Najeriya.
To yanzu kuma da Sa'idu Sambo Kaftan, jam'iyyar da shi gwamna Kauran Bauchi ɗauko APM ta nuna alamar ga wanda take so tsayar takara da ake so ya gaji gwamna? Akwai wani wanda ake tarere in kila shi gwamna Bala Muhammad yake so ya tsira a APM ɗin?
Eh, a nan jihar Eh, a nan jihar Bauchi, akwai kasan mafi yawa gwamnonin a siyasar Najeriya, ai mafi yawa waɗanda suke gadan su ai yaran su ne waɗanda suke musu aiki, ai da cikin kwamishinonin su ko wasu hadiman su ne waɗanda dai aka sani a cikin jihar. Za ka samu wani kwamishina ne ko wani deputy governor ne ko wani dai daga cikin jam'iyya dai.
Ina jin an kuma samun tangarɗa.
To ina ganin yanayin lalacewar sadarwa.
Akwai raɗe-raɗen da ake magana a cikin yaran Bala Ƙaura ɗin, akwai wani kwamishina wanda ake tunanin kan cewa su ne shi za a tsayar a wannan kujerar neman gwamna a jihar Bauchi ɗin.
To.